لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار، ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa da ke wannan wuri da sauran bayan Allah da ke ko'ina suna sauraron mu da wanda ke kallon mu yanzu haka gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kamu wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina, a inda a kowace rana a cikin wannan wata mai albarka daidai wannan yammaci bayan gama sallar la'asar muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A fatanmu da mu da ku da sauran bayan Allah masu kallo da saurare ko ina a cikin duniya, Allah ya haɗa mu cikin aljanna, Allah kuma ya mana gafara, ya mana rahama, ya sa albarka gare mu, ya sa albarka ga iyayenmu da kakanninmu da ‘ya'yayenmu da matayenmu da ‘yan uwanmu da jikokinmu da surukanmu da malamanmu da ɗalibanmu da sauran dukkan al'ummar musulmi. Mu duka Allah ya haɗa mu cikin aljanna. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu daga dukkan sharri ko na iri, na mutum ko na aljani ko na dabba. Kafin mu ci gaba, za mu tashi yau aya ta 226 a cikin wannan, ko haka ne ko? Jiya mun tsaya kan ta 225, amma dai in mun tashi bayanin za mu faro tun daga ta 223 kenan, da huɗu da biyar da ita shida ɗin. Allah ya sa mu dace. Amma dai wato karatun na yau zai tafi kan ta 225 kenan ko? La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi, mun yi ta wannan da shiddan kenan ko? Alladhina yuluna min nisa'ihim. To Allah ya sa mu dace. Kafin nan akwai wasu ɗalibai masu karatu a health suka rubuto takarda cewa a sa su addu'a za su fara jarabawa, da wani bawan Allah shi ma mai karatu na health shi ma, da wanda ke university, su ma sun yi mana test cewa da Allah dai duk a sa su addu'a. Muna roƙon Allah dai duk wani ɗalibi mai karatu Allah ya ba shi nasara, kuma muna jawo hankalinsu ga su zage damce a yi ta karatu. In an yi karatu, in Allah ya so za a ci, insha Allah. Allah ya ba da sa'a. Sannan akwai Alhaji Umar Mai Batir, shi ma da ya ce a sa shi addu'a, akwai wasu buƙatoci da wasu matsaloli da suka sha kan shi, yake neman Allah ya biya masa buƙatocin kuma ya yaye masa wannan matsalolin. Muna roƙon Allah ya biya masa buƙatocinsa ya kuma yaye masa matsalolinsa. Akwai Hajiya Lauratu Galadanci da kuma wata mai suna irin nata, ita ma Hajiya Lauratu Makudawa. Wannan na fama da matsalar ciwon shuga, ita ta Galadancin, waccan kuma na fama da matsalar ciwon ƙafafuwa. Muna roƙon duka Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Sai wata baiwa Allah wadda ta ce ta ɗan tattara jarinta, ta sayi ‘yan kaji ta zuba, da kuma tana ɗan samun matsala har biyu sun fara mutuwa. Don Allah in an zo karatu a sa ta addu'a. Muna roƙon Allah ya tsare mata, ya sa mata albarka ciki, kuma Allah ya albarkaci wannan sana'a da take da sauran dukkan ma masu sana'o'in duka. Duk masu kiwon kajin ma duka mune masu addu'a, da manyan da ƙanana, duka Allah ya sa musu albarka. Allah kuma ya taimake su da sauran 'yan kasuwa duka baki ɗaya. Akwai wata baiwa Allah wadda Profesa Umar Sanda ya sanar da ni, wanda ke zuwa darussanmu nan. Profesa Umar Sanda ya ce don Allah ga ma 'yan uwa su ma su taya su addu'a, ko wata uwarsa da ba da lafiya tana Kano. Su biyu ne suka kamu da rashin lafiyar har an sa musu biki. Kuma ikon Allah, sai ciwon ya zo haka aka rasa kanshi. To, ɗaya ta rasu, muna roƙon Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Ita kuma ɗaya tana nan yanzu, muna addu'a Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya. Akwai kuma SK da muke karatu da shi nan, shi ma muna cikin karatu aka bugo masa cewa wata uwarsa da ba ta da lafiya, ya tafi don ya je ya abin nan, na tafi Federal Medical Center. Kuma jiya sai ya bugo mana gab da shan ruwa cewa dai Allah ya mata rasuwa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa iyakar wahala kenan, kuma Allah ya sa wannan mutuwa da ta yi ta zama hutu a gare ta. Akwai wani bawan Allah da gab da za a taho ya gaya ma Abdulrazak cewa don Allah idan an zo, akwai tambaya da yake da ita. Wani malami ya nuna masa cewa ci da sha da jima'i shine aka hana cikin azumi, amma banda 'yan shaƙe-shaƙe, wannan babu laifi, tunda dai ba abin nan ba. Ya ce to da Allah ya jawo hankalin mutane a ji akan wannan, ƙara sharhi, don akwai wasu waɗanda za su iya laɓewa da wannan. Babu shakka wannan malamin ya yi taɓargaza, babu shakka. Ka ce banda 'yan shaƙe-shaƙen su shalisha da su kayan maye da ake duk wannan babu laifi, to babu shakka wannan wato ɓanna ce kuma kuskure ne ba ƙarami ba. Don haka muna ba shi shawara ya janye abin nan, musamman ma matasa, ai ba a gwada musu wannan. Ko da kana da hujjan ma, balle ma ai babu hujja ka ce banda kayan shaƙa. Ai akwai abin da da ka sha shi za ka yi ta hayyacinka ma. To maganar ma dama da ka ma ta hayyacinka ma azumin ya ɓaci tun daga nan. Don haka a yi hattara, a yi hattara, a yi hattara. A kuma kula kada a biye. Kuma irin wannan yana da kyau, duk abin da aka ji ya kamata a riƙa bincikawa. Ba ko waɗanne malamai ba ne suke da saitin da ya kamata su gaya mutane abin da ya dace. Wasu in sun ga wani abu kawai sai su zartas ba tare da kula da me zai je ya dawo ba. Allah ya sa a gane. Don haka wannan kuskure ne. In ka shaƙi wani abu, in dai ya isa zuwa ga uwa hanji, kuma abin nan yana rikita ƙwaƙwalwa har ka hita hayyacinka ko makamanci wannan, to wannan azuminka ya ɓaci. Abin da kawai aka halitta ka iya shaƙa hankali kwance irin su turare ko wani abu, ko da mai sanwa wadda aka yi ma rangwame, ita mace mai sanwa da icce, amma kai namiji ka je wajen hayaƙin ka duma kanka, to sai ɓata ma azumi. An fahimta? Haka nan mai niƙan injin, shi an mai rangwame, amma kai ka tai ka kai kanka wajen niƙan injin, ƙurar injin ɗin ta riƙa shigo ka, shi ma wannan ɓanna ce, kuskure ne. To duk wannan abubuwa ya kamata mutane su riƙa la'akari da su, su kuma lura da su, kada su riƙa yin abin da bai dace ba. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ɗora mu bisa ga daidai da kuma kare mu daga yin ba daidai ba. Muna ƙara addu'a dai ga 'yan uwanmu musulmi da suke cikin halin ƙaƙanikayi a Gabas ta Tsakiya. Babu shakka akwai buƙatar mu ci gaba da addu'a, wannan masifa Allah ya kauda ta, don masifa ce ba ƙarama ba, ta zo ta rikita duniya kamar yadda na faɗa. Yanzu kusan duk tattalin arziki na waɗannan ƙasashen waɗanda dama suna cikin ƙasashe masu arzikin duniya, to duk kusan yanzu ya yi ƙasa saboda wannan yaƙin da ake. Kusan shi yaƙi bala'i ne jama'a, masifa ce. To shi ya sanya mu ta roƙon Allah ya kauda wannan, ba ma su ba, mu kaɗai, mu kanmu nan Najeriya, ai abin ya shahe mu, tunda har yanzu ga ya an fara a tsadan mai. Da muna ta murna, ana sauka, yana sauka, yana sauka, duk da dai wasu ba haka suke so ba, amma dai yana sauka. Yanzu kuma dama jira ake kaɗan. Ko ɗazu wani da ya zo daga Daura yake ce mani ai su abin ya tada hankali, yanzu ga yanan har ma an maida masu lita ta kai 1000. Na ce to ai nan ma jiya alaran ma aka yi ce mani haka ake shan shi gidajen mai nan ɗin ma. Na ce duk ɗaya ne. Sosai mu roƙi Allah dai ya kauda wannan masifa. Babu shakka dolo ya nuna dolanci, ya nuna dabbanci, ya nuna shi dolan ne na gaske. Kai da za ka yi abin da duniya za ta samu sauƙi, kai kuma kai ke yin abubuwan da zai kama duniya matsala. To muna roƙon Allah ya kauda su dolo, shi da Netanyahu duka Allah ya yi maganin su, ya kauda mana su, ya kare mu daga sharrin su. Kuma wannan yaƙi da ake yi, Allah kai ka san yadda za ka dakatar da shi, yadda ba zai ci gaba da cutar da bayanka ba. Allah ka dakatar da shi. Wanda suka taƙulo shi kuma Allah ka maida musu sharrinsu, Allah ka maida musu makircinsu da sharrinsu. Na'am. Ok, sai akwai Malam Musa Adam, Malam Musa Mahmud Adam, wanda ƙanan Malam Jafar, shi ma ya samu hadari ga cinya, ya taho zai taho karatu har ma ya kare. Muna roƙon Allah ya warkar da shi. Ya samu hadari da motarsa kenan har ya kare cinya. Muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya bashi lafiya. Da saura dai bayan Allah duka wanda ke gida ko wanda ke asibiti duka muna roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya ba marasa lafiya lafiya, masu lafiya kuma Allah ya tsare masu lafiyarsu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Na'am. To min anwa'il yamin al-ila'u min an-nisa'i. Wato daga cikin nau'in rantsuwa akwai wanda ake ce mashi ila'i wanda ake ma mata. Hukumuhu da kuma hukuncin shi. Zamu bayanin menene ila'in ko menene hukuncin sa duka insha Allah. Lilladhina yuluna min nisa'ihim, ga waɗanda suke yin ila'i ga matansu. Wannan zan yi fassara yanzu kawai sai mu dawo mu bi bayanin da na ɗaiɗaikun kalmomin da makamanci wannan. Wanda suke yin ila'i ga matansu, ay halifuna Allah yujami'uhunna, wanda suke rancewa su ba za su sadu da matan ba, tarabbusu arba'ata ashhur, su jira an ba su dama su zanna har wata 4. Fa in fa'u, in sun dawo sun koma ga matansu, aw ba'daha, ko kuma raja'u fiha, suka dawo cikin wata hudun nan, aw ba'daha, ko bayan wata hudun daidai sai suka yi suka koma ga matan, suka janye an yamini daga rantsuwar da suka yi, ilal wata'i, suka koma suka ci gaba da tarayya da matansu. Fa inna Allaha ghafurun, lalle Allah da mai gafara lahum gare su, ma atau, Allah ya yahe musu abin da suka zo da shi, min dararil mar'ati bil halfi, na yadda suka cutar da macen, suka rance, suka ce ba su ƙara saduwa da ita. Wannan dawowa da suka yi cikin wata 4, Allah madaukakin sarki ya yahe musu abin da suka yi baya. Ashe kun ga kenan wannan aya tana nuna cewa idan mutum ya rance ya ce bai ƙara zuwa wurin matarsa, bai ƙara mu'amala aure da ita, to wannan an ba shi wata 4. An gane ko? In ya gyara ya dawo, to in ya nemi gafara Allah, ya nemi rahamarsa, to Allah mai gafara ne gare shi, zai yahe masa a kan cutar wanda ya ma wancan mata. Rahimun bihim, kuma sannan Allah mai rahama ne ga irin waɗannan mazajen. Wa in azamu dalaka, in kau sun ƙudurta dama saki alaihi bi Allah ya fi'u, sanin su ba za su koma su ci gaba da mu'amala da matan ba, shikenan falyuqi'uhu, su afkar da sakin kawai duk a huta. Rukon kai ta cutar baiwa Allah, to gara yan sakin ta zaka yi ka sake ta. Inna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne ga abin da suke hidi, kuma alimun, masani ne bi azmihim, ga abin da suke nihi. Ma'ana abin da ake nihi, wato laysa lahum ba'da tarabbus ma dhukira illa al-fi'a aw at-talaq. Wato bayan sun yi wata 4, to ko dai su dawo su ci gaba da zama da matan, ci gaba da mu'amala aure da su, ko kuma su sake su. Amma dai bai halitta ka aje su haka nan dan cuta, ka ƙyale ta, kai baka zuwa wurinta, baka mu'amala aure da ita, kuma tana nan matsayin matarka. Musulunci ya hana wannan, don haka yin wannan zalunci ne. In mun kalla za mu ga cewa musulunci yana kare haƙƙin kowa. Wasu mazajen wanda azzalumai ne, saboda ya san ya kata ya killace ta wuri ɗaya, sai ya zo kuma sai ya riƙa cutar da ita. Shi ta mu'amala da zamantakewa ta aure ta tabbata ne akan kowa ya kyautata ma kowa. In kai ka samu rauni na har baka iya zuwa wurinta, to ka je ka nemi magani. Imam al-Qurtubi ma ya kawo cikin tafsirin shi, ko rauni gare ka ma kana iya shan magani, ka samu magani wanda ba zai cutar da kai ba, don ka samu ka dawo yadda kake. An gane ko? Amma bai halitta ka cutar da su ba. In ka kayi maganin, kayi maganin, ka kasa samun maganin, to nan sai ka gaya mata, kuma tana da zabi. In ta ga dama ta ci gaba da zama da kai, in bata ga dama ba kuma a raba tsakaninku. Amma dai in cuta ce ta rashin lafiya, za a baka dama har shekara guda ka nemi magani, da ƙaulin wasu malaman. Wasu kuma suka ce ma fiye da haka. Amma dai za mu ji in mun zo a cikin bayanin hukunce-hukunce da ke ƙunshe da wannan aya. Kaga dai aka ce lillazina yu'luna min nisa'ihim, ga wa'annan da suke rancewa. Ma'ana yu'luna, idan ka sa alhamza, yu'luna ya zama wato yahlifuna kenan, suna rancewa. Masdarin shi shine ila'un, masdarin kenan shine ila'i. An gane ko? Sunan kuma shine aliyatun, aliyatun wato yin rantsuwa kenan. Ita kuma aliyatu da alƙasamu da alyaminu da alhalifu dukkansu fassara ce akan abu ɗaya, shine rantsuwa. An gane? Ko ka kira ta aliyatu, ko ka kira ta alƙasamu, ko ka kira ta alyaminu, dukkansu ma'anarsu rantsuwa suke ne. Ana ganewa? Yawwa. An ji wani mai hikima Balarabe ya yi wani baiti yana cewa fa'alaitu la anfaku akhadhu qasidatan takunu wa iyaha biha masalan ba'di. Wato sai ya ce sai na rance, ni ba zan gushe ba, kullum ina ta kawo wasu baitoci, ina shirya baitoci dan su zama a koda bayan wucewa ta zan misali ne da za a riƙa badawa da shi. Ga kuma yanzu mun ɗauko baitin ma har mun ba da misalin da shi. Kaga sai ya ce fa'alaitu, ma'ana fa'ahalabtu ko fahalabtu. An gane? Na rance. Fa'alaitu bil hamza kenan, hamza ko mai madda sai ka ce alaitu, na aka samu shi wannan ila'i. Sai Allah ya ce lillazina yuluna. Kaga yuluna fi'li mudari'i ne ai, Abu ne wanda ake cin gaba da yi continuously, wasu na yi ko? Yawwa, fi'ili mudari'i ne. Wannan kenan. Kaga wannan shine ma'anar shi a lugance. Amma abinda ake ce ma ila'i fi urfi shar wa huwa al-yaminu ala tarki wata'i zawja. Mutum ya rance ya ce shi billahi allazi la ilaha illa huwa baya ma ƙara saduwa da matarsa. Wannan kila ko ta mai laifi, ko ya ce ta wani abu ta kiya, wani sai ka ga yayi irin wannan tabargazai ko ba daidai ba ne ba. To har in kawo wannan tabargazai ka gitto ta haka, to shikenan wannan kayi sai a baka mudda ta ila'i, baka wata 4. Haka cikin wata 4 ya kamata ka huce. Duk abin da za ka yi, ka yi shi cikin wata 4 ka huce, ka koma matarka. In ba haka ba, to ko dai ka sake ta ko kuma ka dawo, dole sai an samu ɗaya. Kamar ka ga irin masu tahiyar ranin nan, sai mutum ya ce ya tafi cin rani, sai ban mata ma shekara 2 ko 3 bai dawo ba, duk yana ce yana cin rani. Wannan zalunci. Kamar yanzu an ka tai ƙauyuka ma wani wa in aka ɗaura mai matar aure da ita, ya wata ɗaya ya gama cin amarcin. To daga nan ya halba ya tai Lagos, sai shekara 3 ma, sai ka ji wata ta zo ta ce wallahi malam mijina rabban da ya zo wajena yau ni rabban da ya sa shi ido ma shekara 3, wai yaya batun auren mu yake? Ko a bugo waya a ce to, wai shi abin da yake gani kamar yan ƙauye ne, tunda dama dai ga iyayen shi sai ya basu hannun iyayen, dama auren yo mai akai. Wani kuma shi zai yi ƙwarai kau, sai zo sai jingina mai iyayen sai ya halba ya tafiya tai. Wannan ba daidai ba ne ba. Ana iya sa musu in ba tabbata yadda ba. Abin da ke sawa mata yawanci duk jahilai ne, wasu kuma ba san hukunci ba. Ba san hukunci ba. Ana iya sa mai ko ka dawo daga ranin nan, in ka wuce wata 4 baka dawo daga ranin nan ba ta sauka, za a sake ta. Ya ga dama ya dawo ba ka bai ta da ita ranin. In bacci ma rashin kunya ba ka taya da ita sai ka ci ranin dole. Ka taya da ita can ku ci ranin tare mana. Dan zalunci sai ka ji ɗayan mutane nan ka ce kai rani ka tai. Kuma ya dawo ma wani ba wani abin kirki. Yanzu akwai wata da ta zo da 'ya'ya ta ce wani wai mijinta ne ya tai rani, tana neman taimako da 'ya'ya guda 3, ta jawo wasu ƙasa wani na goye. Ya ce wani irin rai? Ta ce i ya aka biya kama kuɗi? Ta ce kullum dai da yana ka 500. To shi yasa ban hita nema ma wannan 500 ta muke bugawa. Na ce duk da yaran 3, ko wannan na bayan da kika ɗauko bai cinye 500, ya yi 500 ma. Balle waɗannan. To ke daɗa ya kike? Sai to da kai magana sai a ce ka yi haƙuri. To ana cutar mata da yawa, ko azzalumai da yawa mata. In ka san ba ka yi ɗaukar nauyin auren, don me za ka yi shi? Ka yi mana, ka bari in ba ka iya. Allah ya kyauta. To wannan kenan. So wata kuma ta ce da yaranta 6, ta zo ta ce ga sunan wasu ma sun ɗan tasa da mata da maza haka. Wai kullum in zai hita, shi yana nan cikin garin, amma in zai hita sai miƙa masu naira 50-50, sai ce su sha koko, shi ma ya tai nema. In ya halba ya tai shi kenan. Wani kuma ma wani azzalimin, ina ma ganin shi. Allah ya kyauta. Idan ya tashi shi sai ya sa a dafa mai kala abincin shi nashi daban. Amma da yaran da matan, kowace sai a kawo 'yan ɗaruruwa sai a bata. Sai a ce ta je can ta gane, da safe da rana da yamma. Ya ba wata ya ba ta 1,000, wata ya ba ta 1,500, daidai da yawan ƴaƴanki daidai abin da za a ƙara, ba da yau da ta haya 2,000. Don da tarin ƴaƴa, da safe da rana da yamma, da ba su shi kamar shan Panadol. Haka ake mai ko? Biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Allah ya kyauta. Haka zai zo ya miƙa masu, kama gaban shi.
Wanda kun ga zalunci, man ka gan shi bulbul, sai ya zagaya da ya je sai ya ce ma mai nama a yanko, ya tashi da shi, shi kuma na ya tashi da su. Zalimin banza. Allah ya kyauta, Allah ya sa ka ji. In ka ji da kai nike. Wannan kenan. Eh, da duk ma mai irin aiki irin nashi, shi ma zalimi ne. Akwai wani da matan shi huɗu, shi ma na san shi. Tun can baya in ya tashi sai ba su 20 20, naira 20 20. Har ƴaƴan na da gire da ba haihuwar su gidan shi ba. Sai ce irin wannan. Wannan ba daidai ba ne. In ka san ba ka iya ɗaukar nauyinsu, kakkai. Kakkai. Kuma sai ta can wurin akwai irin masu da kanu da waina. Wajen sana'a shi sai ce a yanko. In aka yanka waina, aka maka mai ruwan waina, aka zabgata shi. Ga kuma naman kanu, sai ya iba shi sha ruwa, shi ta zara ido nan. Su can ya bar su ga banza. Ko me za su ci su suka sani. Bayan Allah mata ba dahita suke ba su nemo, ba wani abu ba wata sana'a suke ba, gashi. Wasu azzalumai ne mana. Wanda duk ya cuta sai Allah ya kama shi. Kuma annabi mai tsaya da aminci Allah ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairul li ahli. Wanda ya fi ku wanda ya fi kyautata ma matansa, ni kuma na fi ku kyautata ma nau. Kullum mutum ya ƙoƙari ya zama shine mafi alkhairi, ba ce kai ne mafi sharri ba. An gane ko? Allah ya sa mu cikin masu alkhairi kullum. Wasu kuma za ka ga masha Allah suna bakin ƙoƙarinsu, wannan mune musu addu'a Allah ya ƙara buɗa musu, Allah ya yalwata musu. To kaga wannan kenan, sai aka ce wato wannan ga lugga kaga aka ce mutum ya rance ba zai je wajen matarsa ba, shine ake ce ma ila'i. To wanda duk ya wannan ya cutar da ita. To da Allah madauki sarki ya ce tarabbusu, ma'ana at-tarabbus ga lugga shine al-intizar. At-tarabbus ma'ana al-intizar, wato a jira kenan. An gane ko? Kamar cewa wata aya da Allah yake cewa qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin, ma'ana intaziru fa inni ma'akum minal muntazirin. Ku jira, ni ma ina nan ina jira mu ga abin da zai afku gare ku. An gane? Shi ma'ana qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Ai ku jira, ina nan ni ma ina jira tare da ku. Wani kuma wani mawaƙi, wani masanin larabci, wani mai hikima, da wata mata ta riƙa ɗaga mai kai, tana nuna isa, amma ya oshi ce. Sai dai kullum saboda mijin tana da kuɗi, kuma ita ma ta samu kuɗin, kuma kamar mijin na da muƙami, to sai ta riƙa ɗaga masu kai, ba ta sauraron su, ta ne masu rashin kunya. To shine sai ya wani baiti ya ce a kai mata, ya ba ɗan uwan ya ce kakka damu, sai mai baitin ya ce tarabbas tarabbas biha raibal manuni la'allaha tudallaqu yawman aw yamutu khaliluha. Sai ya ce tarabbas biha raibal manuni, ƙyale ta ɗan jira, ai da ana nan halin rayuwa zai kama ta, ka jira halin rayuwa. La'allaha tudallaqu yawman, ta'iwa ta rana ma a sake ta, ba miji take takama da shi ba, to ana nan sai rikici haɗa su ya sake ta. Ko aw ya mutu haliluha, ko kuma mijin da take takama ya mutu, ba sai maka wanda za ta yi rashin kunya ba. An fahimta? Kun san dama ita mace yadda take takama da mijinta ba ta takama da iyayenta haka, amma in yana da kuɗi, an gane? Yawwa, shi ne ka'ida. In yana da kuɗi, in bai da shi, da daɗa kullum sai ya zama ya ce kai baccin ma ƙaddara ma, me zai haɗa ni da kai ma? Ko? Eh, wato akwai wasu nau'in mutane guda uku waɗanda sun yi ka san ka samu muƙami kuma sun yi ka san ka samu kuɗi. An fahimta? Su ba don komi ba, kuma dukkan su nau'in su mata ne. Dukkan su nau'in mata ne.
Kai sun yi ka san ka samu kuɗi, kuma sun yi ka san ka samu matsayi. Ina ga ba sai na gaya muku su ba, a wuce ko? A kuna buƙata? To na farko uwa, uwa ta fi ka san ka samu mukami, kuma ta fi ka san ka samu kuɗi. An fahimta? An magana na kai ai Alhaji wani na ce ai ɗana ne, ai na he shi. Sai ma a buga waya, kai kana ina zo nan ina zan ganin ka. Ko ba haka ba? Yawwa. To sannan sai na biyu mata. Ita mata yanzu ku lura duk 'yan siyasan nan kowanne yadda matan ke ji da mulkin su ba su ji da mulkin haka ba. Da ka samu mukami to sai ta hika, balle irin namu na Najeriya. In na Turawa ne can kaga ba wata matsala, amma namu na Najeriya ai shi kenan kin zama first lady ko kuma kin zama chairperson ko? Eh, in kwamishina ne mijinki ke ma kwamishina ƴar ƙaramin kwamishiniya ce. Ko ba haka yake ba? In chairman ne ke ma ƴar ƙaramar chairman ce. Eh, shi yasa wata rana ne Allah ya ji kan mariganyi sarki wanda ya rasu. Lokacin da aka yi wani soja nan, ba sai na haɗu sojan ba, gwamna ne, da ya je ya kai mai ziyara kuma washe gari mata ta ta je, sai ya ce to, da dai da maza da mata na Katsina dukkan su ƙarƙashi na suke, ta yadda na ce sai a yi, amma yanzu tun da zuwa an ce ke ke shugaban mata na baki, ko an je lahira ke za a tambaya, ba ruwana. Ya ce ko an je lahira ke ce. Sai ta koya ba ma Hausa kirki take ji ba, sai dai ta girgiza kai tana kaɗa gwagwaro. Ya ce ko an je lahira ke za a tambaya, in an je lahira ma tun da dai an ce ke ce shugaban mata to na baki. Sai a yi ta riƙo. Ba haka yake, kaga yawanci zaka ga duk matan gwamnoni su ma sai su zama kamar gwamnoni ko? Ko ba haka yake ba? Matar shugaban ƙasa sai ta zama shugaban, ita ma kamar shugaban ƙasa. Sai ka gama idan yawanci masu neman appointment ɗin sai ga mutum da zabga-zabgan kaya da manyan riguna, wani ma da rawani sai ya zo wajen matar shugaban ƙasa, ga rawani ga komi, amma in ba ya sannu ba sai ya nemi durƙusa mata. Ko ba haka suke ba? Saboda in ta je ta ce ai ma za a yi ma, in ta ga dama ma nan take wata, musamman in sun raina mijin, wata sai ta ɗauko alƙawali kawai sai ya ce ai an ce ta ce matar gwamna ko matar shugaban ƙasa ta ce kaza. Shi ko shugaban ƙasan bai da ikon cewa wani abu, ai oganya ta amsa, ba shi kenan ba? Ko ba haka ba? Ai akwai wasu ma waɗanda ko ya kame ka ce ya sa hannu wuri kaza, ko kana neman wani contract da ka je ka kai mai aka file ɗin ka jiran kai da dama kai da Allah tashi cika cika ba za mu yi ba cika. Don ka kewaya in ka san abin da kake sai ka kewaya ka je wajen oganya. Ran ke daɗe dama mun je wajen abin nan abin da ya koro mu kuma ga mu in lokacin siyasa ne sai ka ce dama fatan nan ko mu muka yi muku aiki. Ko mun san ke mai adalci ce, ke mai tausayi ce. Ka san su ba wuya ka tura masa ƙasa. Ko ba haka ba? To sai da ce menene kake so ne? Ɗan ke daɗe gashi nan mu mun san dai ke zaki mamu. Mun je dai oga ya ce ba zai ba. Ce to ba ni fayil ɗin. Kila contract ne ba a biya ka ba. Ka je a biya ka ce ka je ba a biya. Kila ko ya diba ya ga ko ta kamiya miya ciki ko wani abu da ko kuma dai kawai ba a biya je ka. Da ka je ka ganta ka ɗan zanna ko ka ɗan dandauna. To ita kuma da ya zo aka zanna. Your Excellency, dama ko kuma honorable chairman in chairman ne. Wannan ya biyo ta wuri na nan za ka sami hannu a sallame shi. Da wannan ba ya je na ce ba to yanzu ni ke ba a mawa kenan ba shi ba. Yanzu dai ni ke ba a mawa ai tun da ya zo ta wuri na kuma ai ya kamata ni kenan ban da mutunci. Ce kawo nan, ki ce ya same ni ofis. Shikenan sai ya je, kai baka ce mani Ka san iyalai na? Ya ce ba komi, ka je za mu diba, ai ta yi min bayanin komi, je ka. Ce turan kai dai godiya nake. A ka ga ba shi ya kamata ka gode ma ba, o ganye ya kamata ka gode ma, ko? Yau. Eh to, ka gani, da wani lokaci haka ake, ai ana samun irin wannan ko? Misali ne kawai muke badawa. Kowa kuma da ka gani, ai ana iya sarrafa shi. Ko ba haka ba? Kowa ka gani ana iya sarrafa shi. Eh, kowane ne ma ana iya sarrafa shi. Kuma ma ba ya kamata ka ji magana iyalanka ba in ta kama? Ko ba haka ba ne? Ya kamata. Har alaran ma. Eh, wai cewa wai hadda malamai, to hadda alaran ma. Eh, ba an ce akwai kisa wani malami amma ban badawa. Eh, a ba ni badawa. Kisa wani malami ce shi da iyalansa. Aka ce ai malam baya mai irin wannan. Kai na hoci ban badawa. A tsaya nan. To, kaga sai ya ce shine wannan ya baiti da ta yi mai rashin kunya yana ganin tana ganin ta kai. To, gaskiya ne, kaga Allah yana be. Eh, na haɗa biyu ko na ce uwa da mata, to sai ta uku ita ce sarkuwa. Ta an magana ta ce ai ɗiya ta yake aure. Yau, an gane? Ai ɗiya ta yake aure. To waɗannan uku, nau'in waɗannan uku sun fi ka san ka samu kuɗi. Ana ganewa? Sun fi ka san ka samu kuɗi. Kuma in ka rasa kuɗin sun yi ka baƙin ciki. In ka rasa muƙamin sun yi ka baƙin ciki. Shi yasa wasu idan aka faɗi zaɓe kuka suke matan. Shi namijin sai ka ya ce haka Allah ya kaddara. Sai da na ce mu ɗau mataki, mu ɗau mataki, abin nan ba a bari. Ɗan kai daɗe ka watsa ga yana ciki dan labari haka Allah ya kaddara. Wanda ta kama kuka sun faɗi zaɓe ko? Ba a ƙara jiniya. Su ma ne masu jiniya ko? Ko ba ya masu? Su ma ya ogogi ne. Ana yi masu jiniya. Ana yi masu, ka gani manya ne yayi. Eh, amma a Najeriya fa kawai. A Najeriya ban san wasu ƙasashen ba. Wasu ƙasashen kamar wajen Turawa ma ina ba wani, ba ta da wani portfolio. Ko tana da shi? Ba wani abu. Ita da sauran mutane duk ɗaya ne. Ko da yake wasu suna zuwa da matansu, amma dai ba wani ofis suke da shi ba kamar yadda mu nan suke da shi. Za ku gana haƙila in an yi budget ma za a cire musu wani abu ko? Su ma a tura musu mai ƙwari-ƙwari. To, haka dai ya zami Najeriya ce haka take. Haka za a yi ta tahiya. Har da Allah ya sa abubuwa suka canza. Don wata rana abubuwan canzawa za su yi. A dama yanzu malami ko da yake bai kamata wannan maganar ba shi ba. Eh, Allah ya kyauta. Eh, Allah ya tabbatar da zaman lafiya ko ina da kuma sa alkhairi ko ina. Eh, Allah ya taimaka. To wannan kenan. Ka gani sai ya ce to tarabbas biha, ku ƙyale ta, tarabbas biha raibal wanuni, ku batta. Ai ana nan duniya za ta zo ta yi maganinta. Ba dai tana abin nan ba, aw ya mutu khaliluha la'alla tudallaqu ma ana iya sakinta wata rana. Kun ga yanzu yadda mace ke takama daga sadda miji ya ce ya sake ta, tana ganin mijinta oga ne ya ce ya sake ta, kuma ai kaga abubuwa sun ja baya ko? Yawwa. Ko kuma in ya mutu, da ya mutu shi ma an shiga matsala. Yanzu ku lura da wani abu. Akwai shugabannin ƙasa da suka rasu suna bisa abin nan ko? Kun ga suna mutuwa nan take mataimakansu sai suka anshi abin. Don haka ita ma matai dole ita ma sai ta ja baya, yanzu waccan ita ke yi. To da miji ya mutu ita ma ko bata mutu ba zahiri ta mutu baɗini, ko ba haka ba? In ta yi to ta magana ba komi ma za a janye nan take ma, kamar mu Najeriya Da sojoji da 'yan sanda da wasu abubuwa da za a ba da duk sai a janye su, sai a ba 'yan kaɗan, kila ba ta security guda kawai, shikenan. Ko ɗaya ko biyu. Shi ma shugaban ƙasa da ya mutu fa, duk waɗannan manyan sojoji da ke bin shi da 'yan sanda manya, shi kenan fa, shi kan shi fa, balle mata tai, shi kan shi, shi kenan sai a janye komi. Idan aka kai shi kabarin shi ma aka sa, ko kurtun ɗan sanda ba a kaiwa, ko ɗan civil defense ba a kaiwa, sai dai ɗan banga in ya ga dama ya gewaya ya yi fi sabilillahi, ko ba kai kyau ba mai zuwa wurin kabarin, shikenan an gama. Ashe dama girmama wadda ake da mulkin da ake gani, kai ake ma in kana da rai, zaran baka da rai an gama da komi, shikenan. To malam, wannan kaɗai ya ishe mu mu kalli duniya aikin banza ce, mu daina tunƙaho da nuna isa saboda ka samu mulki ko ka samu kuɗi. Dan wallahi wata rana janye shi za a yi. Yanzu nan akwai former governors da yawa ko fomomi. Yanzu yana iya zuwa nan ya zanna cikin wanda suka gama, har ya gama ya tai ba ruwan wani da shi, ko ba haka ba? Amma current gwamna mai ci da ya taho za a ko dai sai ma hidda mai wurin da zai zanna. Sannan kuma kaɗan, duk da yadda kake ganin masu ɗan jarida in suka haska nan ba su ma hasko masu kalla, mu kaɗai suke haskowa. To in suka san gwamna nan sai su riƙa karkatowa suna hasko shi, kuma dandanan za a yi ta ɗauka ana nuna ga gwamna nan, 'yan social media ma ga yana ya zanna yana sauraron karatu, in gyangyaɗi ma sai sun ɗauko shi su gwada shi ga yana yana gyangyaɗi, ko ba haka ake ba? In kuma yana sauraron karatu a gwado shi, saboda lokacin ai shi ke bisa mulki, amma da ya aje shikenan. Kwanan muka haɗu wata gaisuwa da wani tsohon gwamnan cikin tsohon gwamnonin nan, shi kaɗai daga shi sai direban shi suka taho, yana kama shi da ƙyal, yana ɗan tahiya a hankali dai da ƙyal dai, ana ta yadda ana ɗan jin jiki dai ga alama. Kun ga yadda rayuwa take jama'a, ba ruwan wani da kai da ka bari shikenan ka gama. So shi yasa jama'a duk abin da muke mu yi shi ala basirati, kuma mu bi shi a hankali, dan wallahi kubcewa zai yi, kubcewa zai yi. Don haka ko menene mu ɗaukai da sauƙi. Idan kana cikin ofis ma kakkai ta faɗa kana ciccijewa, in an yi sallama in ka ga masinja ne baka amsawa dan ka raina shi. Ana nan sai ka aje aiki ko a sauke ka. Shi kila yana nan bai gama kwantar ɗin da suka ɗaukai ba. Kila ka zo neman wani abu kuma sai ka kira shi, a wani zo da Allah, sai ka ce don Allah. Yanzu wani ne wurin ba kai ba ne. A'a, to in rayuwa haka take, me ya kani jin kai da isa? To shi yasa komi ka ɗaukai da sauƙi, duk sai ka huta. Allah ya sa mu dace. To wannan kenan. Kaga sai aka ce fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. In sun dawo suka koma ga matansu, to Allah ya zama mai gafara ga rahamarsu. Ma'ana fai da aka ce fa'u, ma'anar shirajau. Kaga Allah madaukakin sarki ya faɗa can cikin suratul Hujurat ta tafi'a ila amrillah. Fa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma al ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a, ma'ana hatta tarji'a. An gane ko? Shine ma'ana kenan. Hatta tafi'a ila amrillah, ma'ana hatta tarji'a. To shi yasa na Allah ya ce fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. In sun dawo to Allah mai gafara ne mai rahama gare su. Larabawa na cewa fulanin sari'ul fai, wane yana da saurin dawowa, da an ba shi haushi za ga dandanan ya dawo ya sauko, sai ya ce sari'ul fai. An gane? Ma'ana alfi'a din shine wato sari'ul ruju' kenan anil gadabi, yana saurin dawowa daga hushin da yake ciki. Da yadda ya hushi sai ya sauri ya dawo. Kamar yadda wani yake cewa fafa'at wa lam taqdi alladhi aqbalat lahu wa min hajati al-insani ma laysa qadiya. Yace fafa'at, Wata ce ya ba haushi, ya ba haushi, ya ba haushi. Sai ce amma fa fa'at, da ta ɗauko mabugi za ta bige ni kenan. Fa fa'at, sai ta dawo, sai ta janye daga hushin. An gane? Fa fa'at balam taqadi allazi aqbala lahu. Sai ta dawo, abin da ta yi niyyar zartarwa sai ta fasa. Abinda da ta kaddara za ta yanzu ba ta yi ba, sai ta fasa. Yace amma min hajatil insani ma laysa qadiya, ai da ko cikin bukatun mutum wani dama sai kai niyyar zaka je kai wani abu sai ka fasa. Ai akwai abin da koda ka ce kai wallahi sai ka je kai kaza, wani kawai zai bugo ma waya sai ka fasa, ko kuma wani da ka gamu da wani ma bisa hanya ko bai ce ma koyi ba, ce wallahi da zuwa zai yi ma wani kaca kaca, amma ganin ka yanzu na ji laƙas, ko ba haka ba? Kila da ciya ce ta yi ma yawa, ciya ta yi yawa, shikenan sai wani sai ɗan ja ka kaɗan, sai ka ɗauki icce ko ka soke wata ƴar wuƙa in ƙaura ne kake, ka ce bari ka ta yi ta ta ƙare. Ka ta kana ta sauri, sai can wani oga sai ya ganka ya ce kai ne ce a ranka ya daɗe, zo mana. Allah, ina za ka? Ka ce komi dai, ai dai wani abu ne nan. Zai ce zo nan, dama yana son ganin ka. Sai ya zaro 100,000 sai miƙa ma. Kuma kai abin da ka kasa samun ₦1,000 a ran nan, ko ₦100 baka da ita, sai kawo 100,000 sai miƙa ma. To kaga yanzu ya za ka yi rashin kunya ko bajar zaka? Bajar zaka, ko ba ka ba? Sai ka fasa hoda, sai ko ba ka tai budget. Wannan yanzu 100,000 ya za a yi da ita? Dan in ka tai hodan ma can aka buge ka, sai a lalube kuɗin, ko ba haka ba? To sai ka fasa hodan, dama ai ciya ta sa zaka. To yanzu ba ce arziki ya zo. Kila ko da waya ya ƙara bugo ma sai ka ce kai faɗa dai kake nema na da shi, da na so mi faɗa amma na fasa, ko ba haka ba? Tunda ka samu abin da ka samu, ba shikenan ba? Allah ya kyauta. To shine yake cewa wa min hajatil insani ma laysa qadiya, daga cikin bukatun mutum akwai abin da ai dama ba biya mai za a yi ba, ba zai same su ba. A gama ana ayat dai, fa yarjawu amma halafu alaihi min tarki ma'asharati nisa'ihim fa inna Allaha ghafurur rahimun lima hadasa minhum min al-yamin ala dhulm. Wato idan waɗanda suka yi ila'i ga matansu suka rance cewa ba su ƙara zuwa wurinsu, sai suka janye wannan rantsuwai, to Allah madaukin sarki mai gafara ne gare su ko mai rahama ne. A duk da yake dai sun zalunci matar, ba haka ya kamata a yi ba, dan zalunci ne ka yi haka. Dalilin sauka ayoyin da muka karanta. Ruwiya annaha nazalat fi Abdullahi bin Rawaha, an rawaito cewa ita waccan aya da aka ce wala taj'alu Allaha urdatan li aymanikum, kada ku sanya Allah ya zan wani, ku jingina Allah a matsayin wanda katanga ga rance-rancen ku ta neman biyan bukatunku, kada ku yi haka. To dalilin sabkata ta sauko ga Abdullahi bin Rawaha, kana bainahu wa baina Khatna Bashir bin Nu'man. Akwai wanda ake ce shi mashi Khatna, shine Bashir bin Nu'man. Akwai shay'un, akwai wani abu da ya shiga tsakaninsu. Fa halafa Abdullahi Allah ya dakula alai, sai Abdullahi ya ce wallahi ba ni ƙara zuwa inda yake, wala yukallimu, ya ce kuma na gama tanka mai har abada. Wala yasluhu bainahu wa bain khasmin lahu, kuma duk wani abokin haɗin shi ba zan daidaita su ba, sai in bari in kashe shi zai ma ya kashe shi. Wa kana idza qila lahu fihi, idan aka zo aka ce mai to wane yana cikin halin rashin lahiya, ka shiga ka gan shi, sai ce kad halaftu billahi Allah afal, aini na riga na rance ga Allah ba ni ƙara shiga gida ne. Wala hillu li Allah abarra bi yamini, kuma bai kamata in warware rantsuwata ba. Sai Allah madaukin sarki ya ce a'a, ku daina irin wannan. Duk sanda kuka rance sai ku ga wani abu da za ku aikata na samun lada ne ko na biyayya ga Allah ne, to ku zo ku aikata abin samun ladan ko biyayya ga Allah ɗin, ya fi ku rance ku ce ba za ku yi ba. Allah ba shi ko da kun rancen, to ku je ku kafara, ku ci gaba da aikin Allah. Ana ganewa? Shine Allah ya ce wala ja'allaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu, ku ji ku wato kada ku sanya Allah ya zama wata katanga ce, wani shamaki ne akan rance-rancen da kuka yi wanda zai hana ku aiki alkhairi. Ku dai ku ci gaba da bin Allah, ku ci gaba da jin tsoronsa. An gane ko? Wannan kenan. Wannan shine dalilin da yasa aka sauko, da kuma duk wani wanda yayi irin nashi. Da cikin abin da za mu diba a aya, sai mu kalli kenan an nuna mana haɗarin yawan rance-rance. Haɗarin yawan rance-rance bai da kyau a riƙa rantsuwa ba gaira ba dalili. Shi yasa wani wurin ma Allah ya ce wala tuɗi kullu hallafin mahin. Kada ka bi mai yawan rantsuwa mai ha'inci. Duk abu kaɗai ya ce wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi tallahi, wallahi tallahi. Wannan ba daidai ba ne jama'a. Ta rance-rance haka kawai. Ko kada kai wannan. Wa kana al-arbu yamdahuna al-insana bil iqlali min al-halfi. Wato Larabawa suna yaban mutum idan ya zan yana takaita rantsuwa, bai yawan rance-rance, to sai su riƙa yaban shi, kamar yadda suke yaban wani da suke cewa, wato wani mai baitoci yana yaban shi ya ce qalilul alaya hafizul li yaminihi wa in sabaqat minhu aliyatu barrati. Yace shi qalilul alaya mai ƙarancin rance-rance ne, da wuya ka ji wani ya ma rance-rance. Kun ga wannan ai yabo ne mai kyau ko? Hafizun bi yamini kuma yana ran kiyaye rantsuwa, bai kama yi haka kawai. In ka rance din to kuma zai tsaya ya tsare. An fahimta? Sannan kuma idan ya kalli ga ya rance kan abu, sai ya ga cewa abin da ya kamata ya aikata, saboda rantsuwar dai ta riga ta gabata, amma yanzu ya kamata ya koma ya aikata alkhairi, to sai ya kuma ya warware rantsuwar ta hanyar yin kafara. Ma'ana kamar mutum ya rance ce billahi allazi la ilaha illa huwa bani ƙara bawa ne komi, sai ka ga ya shiga cikin yanayi, yana cikin matsala, yana buƙatar taimako, kuma ba kowa zai taimaka ba kamar ka. Wannan sai kai kafara kawai azumi 3, ko ka ciyar da miskinai guda 10, ko ka sai masu riguna ka ba su, kamar jallabiya, ko aka ba shi guda guda. An gane ko? In kai waɗannan lafiya lau. Amma wajen rantsuwa jama'a, za mu ji akwai wadda aka yi so ka yi. Shin cikin waɗannan, ko azumin, ko ciyar da miskinan, ko kuma tuhayantar da su, wane hilada za mu yi suke cikin bayanin da za mu ƙara nan gaba game da aya in Allah ya so. Amma dai ba a san mutum yawaita rance-rance, musamman rantsuwar da ba gaira ba dalili. Imam al-Fakhr Razi yana cewa cikin bayaninsa, ya ce wal hikimatu fil amri bi taqlil al-ayman. Hikima da Allah ya sa ake son ɗan adam ya taƙaice rance-rance. Anna man khalafa ala kulli qalilin wa kabir wa kathirin billahi intalaqa lisanuhu bizalik wala yabqa limin fi qalbihi wa qawl. Wanda duk ya saba da abu mai yawa da ɗan kaɗan, shi sai ya rance da Allah. Da abu mai muhimmanci da mara muhimmanci ma rantsuwa yake, to baya ganin girman Allah cikin zuciyar shi, ya riƙa darata Allah. An gane ko? Kun ga hadarin yawan rance-rance kenan. Amma duk wanda kaga cewa yana jin tsoron rantsuwa, wannan yana ganin girman Allah ne, don haka zai kame bai yawan rance-rance, saboda bai so yayi abin da ba daidai ba ne. Sannan kuma a ambatan Allah, wato a koda yaushe in ba ta ne girmama ba ne ba, a'a ta niyyar ka hiɗe shi ne don wulaƙantaswa, ko kuma don ka sa Allah shaida, to duka wannan ba abin kirki ba ne ba. Amma in ta wajen ambatan Allah ne kuma haka ake so, fa zkurullaha dhikran kaseera usabbihuhu bukratan wa asila. Wannan ana yawan son kai tuna Allah, amma ka riƙa wallahi billahi, wannan duk rantsuwa ce ko? Ko na rance da Allah, wannan duk ba daidai ba ne ba. Kaga abin da ya dace da wanda bai dace ba, kana gitta sunan Allah, kai kuma ba ambatan Allah kake da niyyar girmamawa. Amma ambatan Allah da niyyar girmamawa, to wannan shi ake so ɗan adam ya tsare ya riƙa yi, ba kawai ya riƙa hidin sunan Allah ba yadda ya ga dama.
Imam al-Jassas yana cewa qad zakara Allah ta'ala al-lagwa fi mawadi'in min kitabihi al-aziz. Allah madaukakin sarki ya ambaci al-lagwu, wato ya sassan magana, wanda ita ma rantsuwa din tana daga akwai lagawul yamin, ya sassan rantsuwa. Wa kana al-murad bihi ma'ana mukhtalifa ala hasbi al-ahwal allati kharaja alaiha al-kalam. Amma shi Allah madaukakin sarki idan a cikin lagaw din da ya faɗa cikin Alƙur'ani ba duk ma'anarsa ɗaya ba, ba duk ana nihin lagaw lemini ba. Ko gana an ce ai la yu'akhidhukum Allahu bil lagawi ko fi amanikum, to ba duk ana nihin duk lagaw ba, yana nihin rantsuwa yake nihi. A ai kaga can da aka ce la tasma'u fiha lagiya, ko ba akwai da cikin Qur'ani ba, cikin suratul Gashiya? To kaga ana nihin kalimatun fahisha, wato la tasma'u fiha kalimatan fahishatan, shi yasa aka ce la tasma'u fiha lagiyatan, ba za ka ji wata yasassan magana ba. An gane? To kenan cikin aljanna baka jin maganar banza kamar yadda yan duniya ke yi. Nan duniya ko ana maganganun da ba su dace ba ko? To aljanna baka jin komai sai dai salaman salama kawai, illa qilan salaman salama. Allah ya sa mu cikin masu yin salaman salaman fil janna. An gane? Ba salam ba kawai ta waya nan sai mutum ya ce ma salam. Wai shi ko kunya cewa assalamu alaikum ɗin yake, oho, ko sauri yake da salam. Wannan ba lada an kai, gara kakkai ba. Go direct. An gane? Ce assalamu alaikum. Kuma shi ma kakka takaita, rubuta shi yadda yake, sai ka samu ladai. An gane? In ka rubuta assalamu alaikum za ka samu cikakken lada. An gane? Shi ma mai maidowa ko ya ce ma assalamu alaikum, shi ma ko ya ce wa alaikum assalam. An fahimta? Yawwa. Wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. To ka gani ya ce kuma wa iza sami'u lagawa aradu anhu. Wancan kuma lagaw nan wurin Allah yana ne al-kufra wal kalamul qabih. To su bayin Allah na ƙwarai da sun ji lagaw sai su bijire su bashi. An fahimta? To nan wurin ana nihin magana banza kenan da maganganu na kafirci. Can kuma cikin suratul Fussilat da Allah ya ce walgaw fihi, wato ku riƙa maganganun banza kuna hayaniya in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani domin ku rinjaye shi. Walgaw fihi. An gane ko? Nan kaga ana nihin su yi maganganun banza su ta hayaniya suna ihu. Kaga nan walgaw yana nihin maganganun hayaniya. Can da ya ce kuma za marru bil lagawi marru kirama, yana ne idan suka wuce inda ake ɓanna sai su wuce da saura. Kaga nan wurin lagaw kuma nan yana nihin ɓanna. An fahimta? Kun ga ya danganta yadda zo cikin Qur'ani. Shi yasa shi Qur'ani jama'a sai ka ji an koya ma. Ba haka kawai zaka bugi iska ba ka kama fasara. Sai ka zanna gaban malami an koya ma. Wancan wa za marru bil lagawi marru kirama, da sun wuce a sassan magana, magana banza sai ga dandanan ba tsayawa a yi da su. To da dai sauran ire-iren waɗannan suna nan, wanda in mun tsaya muka kula sai mu gane abin da Allah yake jawo hankalin mu kan shi. Na'am. Ba ko wani bawan Allah da yake da wani ubangida wanda bai son ci gaban shi, yake nema a sa shi addu'a Allah ya sa mashi mafita ga wannan ubangida nashi, kuma Allah ya daidaita tsakaninsu. Amma cewa Allah ya daidaita tsakaninsu shi bai ce ba, ni dai na ce. Don in Allah ya daidaita tsakaninku sai ka ji daɗi, shi ma sai ya so ci gaban naka. Haka muna roƙon Allah ya daidaita tsakaninsu, kuma Allah ya biya masa buƙatocinsa ya ba shi nasara. Saura kuma duk masu yi ma wasu baƙin ciki don Allah su bari. Yanzu nan muka gama magana shugabanci, wata rana bari za ka yi. Dan haka ka daina yi ma wasu baƙin ciki, abin da ya kamata wani zai samu wani abu, buɗa mai ya samu. In dai bisa ga ka'ida ne, ba wani abu, buɗa mai ya samu. Wata rana tahiya za ka yi, ka bar su nan. Ko ba ka yake ba? Wanda muka karanta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah gafarta mana, marasa lafiya na gida na asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare musu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu. Wanda suka haddasa rikicin Gabas ta Tsakiya, muna roƙonka Allah ka jarabce su da abin da yafi ƙarfin su.
Allah ka maida masu Donald Trump da su Netanyahu sharrin da suka kirkiro ma jama'a. Allah ka maida masu sharrin kansu. Allah ka jarabce su da abin da yafi ƙarfin su. In kuma shiryayyi ne, ka san shiryayyi ne, ya Allah ka sa su dawo musulunci. Allah ka sa su dawo musulunci. Ko ba ku so? Yawwa, na ji amin din bata kai nan an cine musu ba. Eh, to mun san shiga musulunci yau haka muke so. Eh, ko ba haka ba? Sai ka ga duk sun daina wannan abin. To in shiryayi ne, Allah ka shiryar da su. In ba shiryayi ba ne ba, Allah ka rosa su. Allah muna roƙonka ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga azabar wuta da ta kabari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.